Yau insha Allahu ta'ala za mu yi da kammala kisar Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani, muna karatu ne a Suratu Safat. Muna so mu fahimci dalilin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya yi kyakkyawan yabo ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Jiya mun tuke ne inda manya-manyan mutane a fadar Fir'aun suke ba shi shawara ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Banu Isra'il da suke tare da shi. Fir'auna ya karɓa wannan shawaran, don haka ya tara rundunar shi da sojojin shi, suka shirya suka nufi Bani Isra'ila domin su halakar da su. Fir'auna ya fito da runduna mai matuƙar yawa, wadda a lokaci ake ganin babu wani sarki ko wani mai mulki wanda ya mallaki runduna wadda take iya karawa da wannan rundunan. To lokacin da yake fitowa kuma, Bani Isra'ila su kuma suna can suna ta abubuwan da suke yi, suna ɗaukan shiri domin kuta kwana. Ana haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa fa ga Fir'auna can ya fito, da haka su shirya su gudu su bar garin na Misra. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa auhayna ila Musa, kuma muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an asri bi ibadi, cewa ka yi tafiyan dare da bayina. Domin abin da ake kira Isra shine tafiyan dare. To ka bi dare ka sulale ku gudu tare da bayina. Innakum muttaba'un, lalle ku muttaba'un abin biya ne. Fir'auna da rundunar shi za su bi ku suna nufin su halakar da ku. Bani Isra'ila tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka shirya suka gudu. Fir'auna can kuma ana can ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana shaye-shayen giya. Bancin sun kammala shaye-shayensu a kan hanya sai suka isa ba su iske Bani Isra'ila ba. Duk gidan da aka buɗa sai a ga ai sun riga sun gudu. Fir'auna ce to kenan suna da wasu securities da ke ba su labari. Bai san da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ba su labarin abin da ke kasancewa ba. Tunda haka na sai suka bi sawunsu. Allah Maɗaukakin sarki ce fa'adba'uhum mushrikina.
فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'adba'uhum, sai mutanen Fir'aun da shi kanshi Fir'auna ɗin suka bi Bani Isra'il tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam mushrikina, suna masu fita a gari lokacin da rana take huduwa. Kun ga Annabi Musa ya fita cikin dare ko? Su kuma su Fir'auna Sun bar gari ne da safe lokacin da rana take hudowa. Babban burinsu shine fa su riski Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Banu Isra'ila su halakar da su. To da yake Banu Isra'ila ba su da ƙarfi da yawa, ba su da zarafi, lokacin da za su fita ba su da ingarmun dawaki waɗanda ake buƙata domin a yi gudu da sauri ko? Don haka wannan yasa tafiyansu ba ta da sauri sosai. Sa'an nan ga su da mata, ga kuma ƙananan yara, ga kuma kayan abinci. Wannan yasa ba sauri. Shi ko Fir'auna ya fito ne daga shi sai sojoji zarata, ba yaro ba mace. Sa'an nan bisa ga ingarmun dawakai waɗanda aka yi kiwo don kota ɓaci. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai ga shi jama'a Fir'auna suna hango Bani Isra'il, su ma Bani Isra'ila duk wanda ya waiwaya yana hango jama'an Fir'auna. Allah Maɗaukakin sarki ce falan ma tara aljam'an, a lokacin da jama'o'in biyu suke ganin juna, wannan idan ya duba ya ga wancan na wancan ɓangaren, kuma idan suka duba su ga wannan ɓangaren. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sai jama'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka ce, ya Musa, babu shakka za a riske mu, waɗannan mutanen za su cin muna, domin da an ƙara tafiya fa nan gaba kaɗan babu shakka za su cin muna, tafiyansu ta fita mu sauri. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake ce musu kalla.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce kalla, aha, bai taɓa yiwa su cin muna. Menene dalili na? Ya ce inna ma iya rabbi, lalle Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin, zai tsare ni. Nan shiryar da ake nufi tsari. Sayahdin, lalle Allah Maɗaukakin sarki zai tsare ni daga sharrin waɗancan mutanen da kuke gani. Aka ci gaba da tafiya, sai ga wani irin ƙaton teku ya gitta. Idan aka dawo baya a cin masu Fir'auna ko a game da su, idan aka yi gaba kuma a haɗe da teku, babu wurin zuwa kenan. Aka yi tsaye cirko-cirko, ana haka cikin tsoro, ya za a yi, ina mafita? Sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo da saƙon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce fa auhaina ila Musa an idrib bi asakal bahara.
وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Ana cikin wannan yanayin mala'ika Jibril ya sauko, ya zo ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam da saƙon Allah. Fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Musa a nidrib bi asakal bahara, cewa ka bugi wannan tekun da sandarka, ka buga ka ga abin da zai faru. Annabi Musa alaihi salatu wassalam cikin ɗa'a da kuma biyayya ga Allah ya sa sanda ya daki teku. Yana bugu sai ga hanyoyi sun buɗe, kowace hanya ruwa sun koma kamar ƙanƙara, kamar wani dutse sun sandare, kamar wani ƙaton dutse haka ko ina hanyoyi suka buɗe, kamar ruwan sun koma kamar ƙanƙara ko ba sanyi, kamar wani irin ƙaton dutse ko ina wanda ana iya bi a taka sama a wuce. Ana haka Bani Isra'ila ga baki ɗaya suka kama bi suna wucewa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa azlafna thammal akharin wa anjayna Musa.
وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari Bani Isra'ila suna nan sun taka bisa ga waɗannan ruwan suna tafiya. Ya ce wa azlafna sammal akharin. To a nan wurin sai muka kusantar da wa'ancan jama'a ta daban, waton jama'a Fir'aun, suka ƙara matsowa. Suna matsowa sai suka ga Bani Isra'ila nan bisa ga teku suna tafiya, hanyoyi sun buɗe. Ta riƙa shi suka duba suka tabbatar da haka. To ina mafita su kuma? Fir'auna ya ce mu bi mana, abin da duk ya tsiratar da su shi zai tsiratar da mu. Bani Isra'ila suna takawa da sauri suna wucewa, wa anjina Musa wa man ma'ahu ajma'in. Allah madaukakin sarki ce sai muka tsiratar da Annabi Musa wa man ma'ahu da duk wanda yake tare da shi ajma'ina ga baki ɗaya, babu ɗaya daga cikin su wanda ya samu wata matsala. Bancin sun wuce, Fir'auna da 'yan majalisa aka shiga gaba aka fara tafiya, suka hau bisa ga hanyoyin suna ta tafiya, sai da suka raba biyu duka gabaki ɗaya, daga na farko har na ƙarshe suna cikin ruwan suna tafiya. Sai duwatsun suka riƙa narkewa kamar yadda gishiri ke narkewa cikin ruwa, suka fara nutsewa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa agraqnal akharin, sa'an nan muka nutsar da waccan jama'a ta daban, wato jama'ar Fir'auna. Suka riƙa nunnutsiwa a hankali a hankali suna nutsewa ga baki ɗaya sai da suka nutse. Inna fi zalika la'aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Lalle a cikin wannan akwai aya, akwai abin lura, amma yawa yawa daga cikin su ba su yi imani. To lokacin da suke nutsewa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari, wanda labarin ma akwai asalin shi a cikin Alkur'ani ko? Lokacin da Fir'aun ya ga halaka, kamar yadda mafi yawan kangararrun mutane suke yi, ba su imani da Allah sai sun ga halaka. Lokacin da kuma ko da su yi imani, imanin bai amfanin su. Fir'auna na hangawa haka ya ga ruwa suna komawa da shi, suna nutsewa da shi, sai ya buɗe baki na amantu. Ana iya karanta muna.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
La haula wala quwwata illa billah.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
To lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tsallake teku da waɗanda suke tare da shi, sai aka cimma manyan su kuma sun hau. Su kai tsakiya sai ga hanya tana narkewa suna nunnutsewa. Da Fir'auna ya ga cewa lalle lalle yanzu kan halaka ta zo, sai ya buɗe baki ya ce amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il. Ya ce lalle yau na yi imani babu macancancin bauta face wannan da bani Isra'ila suka yi imani da shi, kuma wa ana minal musulmi ne, yanzu kai na cikin musulmi. La haula wala quwwata illa billah. Idan ya buɗe baki yana son ya faɗi maganan ta fito daidai, sai mala'ika Jibril ya ɗibi laka daga cikin tekun sai ya zuba mishi cikin baki. Yana son ya faɗi ta fito daidai, mala'ika Jibril na ta zuba mishi laka a cikin baki.
Imam Ahmad bin Hanbal as-Sabiru tahta al-Mihna ya zo da hadisi a littafin shi na al-Musnad, hadisi na 2816. Haka ma Imam Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3107. Muhammad ibn Jarir at-Tabari a tafsirin shi a juz'i na 11 shafi na 163. Imam Abu Dawud at-Tayalisi a littafin shi na Musnad, hadisi na 2618. Yana kuma a littafin Sahihul Jami, hadisi na 4300 cewa lamma qala fir'aunu amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Lokacin da Fir'auna yake faɗi wannan maganar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala li Jibril, mala'ika Jibril ya ce mini, laura aitani, ina ma a ce ka ganni a wannan lokacin ina ɗiban laka daga ku, fada sastuhu ne riƙa watsa ta fifiha a cikin bakin Fir'aun, mukhafata an tanalahu rahama, don tsoron kada rahama Allah ta same shi. Mala'ika Jibril yana gudun kada rahamar Allah ta cimma wannan mummunan bawa wanda ya kashe mutane babu iyaka, ya aikata ayyukan ɓanna daban-daban, wato shine Fir'auna, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi la'ana. Lokacin da yake cewa ya yi imani kuma yana cikin musulmi, sai Allah Maɗaukakin sarki ce mishi al'ana, daɗa yanzu za ka buɗe baki ka ce ka imani, wa qad asaita qablu, alhalin ka saba ma Allah gabanin wannan lokacin, ka manta da ɓannar da kai, sai yanzu da ka hange mutuwa. Wa kunta minal mufsidin, kuma ka zamo cikin mutane masu barna. To wannan tuba taka ba karɓaɓɓiya ba ce, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a wani wuri, laysat tauba lilladina
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah Maɗaukakin sarki ce laysat taubatu, ba tuba bace, bi ma'ana Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da wannan tuba ba ga ɗayan ku wanda yake aikata mummunan aiki, hatta iza hadar ahadakumul maut, ko har sai mutuwa ta riske ɗayan ku, ya ga cewa lalle yanzu babu abin da ya rage face mutuwa, sai ya buɗe baki kale ce inni tubtul ana, yanzu kan na tuba. To irin wannan tuba Allah Maɗaukakin sarki bai da bukatanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha yuqabbilu taubatal abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓan tuban bawa matsawon bai kai gargara ba. Ya hango mutuwa sai ce na tuba. To wannan ba tuba bace, Allah Maɗaukakin sarki bai amfani da ita. To ana haka Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa ma Fir'auna gabanin mutuwan ta da samun shi, ya ce kaga yanzu za mu kashe ka, ko bayan mutuwanka ko ba za mu ɓoye jikinka ba, za mu bar jikin domin ya kasance aya ga mutanen da za su zo daga baya. Ya ce falyawma nunajjika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce falyawma nunajjika, ya kai Fir'aun, yau za mu tsirar da kai bi badanika da jikinka, bayan mun kashe ka to ba za mu bari kifi ko kada ko wani ƙwaro ya canya gawanka ba, za mu tsirar da jikinka a aje shi tarihi, mutanen da za su zo bayan baya ma za su ganka. Litakuna liman khalfaka ayatan, domin ka kasance aya ga waɗanda za su zo a bayanka. Wa inna kasiran minan nasi an ayatina lagafilun.
Lalle mafi yawa da yawa daga cikin mutane game da ayoyinmu marafkana ne. Yau ga gawan Fir'auna muna ganinta a kowane lokaci ko? A fina-finai akan nuno, a hotuna duka ga sunan. Amma kuma babu abin da wannan ke ƙara muna sai rafkanuwa da kuma ɗimuwa cikin duniya. Yau ka diba mutumin da ke cikin Misra, Egypt, inda gawar Fir'auna tana nan fa. Ga kuma Ƙur'ani a gaban shi, ga hannun shi yana karantawa. Amma ya kai can mu a Egypt ɗin sai ka samu mutane masu yawa suna saba ma Allah. Idan ka tambaye su za su ce mai imani da Allah, amma ko bai ishe su da su daina saba ma Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yakan tsare gawa duk wanda ya so ya tsare daga cikin bayan shi. Na ba mu misalin Amr ɗan Jamuh da Abdullahi bin Amr bin Haram ko? Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare gawarsu tun lokacin yaƙin Uhud. Aka turbuɗe su a cikin kabari guda. Daga baya aka cire guda aka mayar da shi wani wuri ba tare da annabi ya sani ba. ‘Ya'yan shi ne suka ga cewa suna da wani wuri inda ya cancanta su kai shi. Ibn Hajar ya ce ba mamaki ya kasance wasici ne ya ce a turbuɗe shi wurin. To kuma gashi annabi ya ce a turbuɗe shi cikin shuhada a Uhud. To sai ‘ya'yan shi suka cire shi suka kai shi wani wuri can daban suka turbuɗe. Bayan shekaru 40 sai ga ambaliya ta wani marmaru tana tono kaburbura na shuhada a Uhud. Sai aka ce to a dawo a yi gyare-gyaren kaburbura. Aka zo garin gyaran kaburbura ana tonawa sai aka ga gasu kuma Allah ya sake ɗauko su ya game su wurin nan. Ko da aka duba kamar jiya ne suka mutu. Jabir bin Abdullah al-Ansari yake ba da labari ya ce wallahi kamar jiya ne. Ya ce ɗaya daga cikinsu ma ya riƙe kuncin shi ya yi haka. Sai muka jaya hannu, muna jaya hannu sai muka ga sabon jini yana bulbula ga jikin shi. Gawa tsawon shekara 40 amma kuma tana fitar da jini. La haula wala quwwata illa billah. A lokacin Usman bin Affan, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Kamar yadda Imam Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Ana ƙoƙarin ƙara faɗaɗa masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ma gina da masallacin ta yi rauni har ta gantsara za ta faɗi. Da haka sai aka zo ana tone-tone haka ana fitar da ginoni domin a ƙara faɗaɗa masallacin. Suna cikin tono sai suka cimma wata ƙafa kamar jiya aka turbuɗe ta. Sai hankalinsu ya tashi a cikin garin Madina. Kada dai a ce kabarin manzon Allah ne suka tono. Ga ƙafa ta mutum sun gani. Hankali ya tashi, tabi'ai da suke wurin kuka suke yi, kada a ce annabi ne fa suka taɓa. Ana cikin haka sai ga wani sahabi daga cikin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallacin, ya duba, ya duba, ya duba, ya ce wannan ba annabi ba ne. Babu shakka wannan kafar kafa ce ta Alfaruk Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Kun ga sakamakon maƙwabtaka shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙasa ma ta ƙi ta ci naman shi ko? Tunda lokacin ya yi shekaru masu yawa ne fa da wafati, amma kuma aka gan shi a haka. Haka ma yana a littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir a juzu'i na farko. Sahaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun je wajen yaƙi a wata ƙasa wadda ba zan iya tuna sunan ƙasa ba a yanzu, wanda daga cikinsu akwai su Mu'az ibn Jabal, sahabin da annabi ke cewa a'lamu ummati bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal. Suka je yaƙi, aka fafata yaƙi, daga ƙarshe suka samu nasara. Sai suka buɗe wani gida. Suna buɗe wani gida haka inda yake akwai kayayyaki da littattafai na Ahlul kitabi, sai suka ga wani gado. Ko da suka duba sai suka ga gawa kwance a bisa gadon. Suka ɗauko suka duba, ga gawa jiki lafiya lau.
Suka buɗe, akwai takarda ƙarƙashin gawar wadda aka yi tsawon shekaru masu yawa. Suka buɗe takarda, ko da suka duba sai suka an ce ai wannan gawa ce ta bawan Allah kuma annabi Allah, annabi Daniel. Suka duba sosai, sai suka aika sako zuwa ga Umar bin Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda. Suka ba shi labari, gafa abin da muka gani ya amiral muminin. Ya ce lallai ku na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya gano gawar Daniel ɗan aljanna ne. Sa'an nan idan ya gano ta, ya je ya gina rami ya turbuɗe ta. Suka yi gudun kuma idan suka turbuɗe ta, kila mutanen su sake tono ta ko? Sai suka yi kabari ɗaiɗaya har kabari 17, wuri daban-daban. A cikin wuraren suka samu wani wuri suka sanya ta domin kabarin ya ɓoyi ga mutane. Kun ga mutanen kirki, ƙasa ba ta cin namansu, musamman ma annabawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mu jama'ar annabawa ƙasa ba ta cin namanmu ko shekara nawa suka yi. Haka an yi ta samun irin waɗannan abubuwan suna faruwa, mutane ga su sun mutu tsawon shekaru amma kuma ƙasa ba ta ci namansu ba. Wannan yana daga cikin iko na Allah. To shi kan Fir'auna an jinkirtar da gawar shi ne domin ta kasance aya ga mutane. Ba turbuɗe ta za a yi ba, za a bar ta nan na bayan baya su zo su ganta domin su shaida cewa abin da ke cikin Ƙur'ani gaskiya ne, kuma su shaida babu macancancin bauta da gaskiya face Allah. La haula wala quwwata illa billah. Bayan kashe Fir'auna, Bani Isra'ila suka dawo suka gaji garin. Daga baya Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam su ya hore su da cewa ta kun san asalin ku bani Isra'ila fa ba mutanen Misra ba ne. Asalin ku yana ainihin a ƙasar da masallacin Baitul Maqdis yake, wato Iliya. Don haka ku tashi ku bar wannan garin, ku koma asalin garinku inda nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓan muku. Aka shirya kayayyaki, suka kikkimtsa, suka kama hanya suka wuce, har sai da suka kai bakin ƙofar gari. Da suka kai bakin ƙofar gari, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce to ku dakata, kowane gida su ba da wani representative wanda zai zama shine kamar wani wakilinsu, wanda ya zamanto zai hango musu abin da ke cikin garin, sa'an nan ya zo sai ya ba su labari a fara fada, domin yaƙi ne za a yi a fitar da waɗanda suka zauna a cikin garin. Haka ko ta faru, kowa ya ba da nashi wakili. Dama gida 12 ne ko ‘ya'yan Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. ‘Ya'yan shi 11, shi da matar shi su biyu ko? Sannan ga Annabi Yusuf, shi da ya ga taurarin 11, shi ya cikon na 12. To cikin haka lokacin da suka shiga cikin garin, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce komai kuka gani to kada ku ba da labari, ku ƙyale kawai, ku yi shiru. Allah ya muna alƙawalin matsawar muka yi wannan yaƙin to zai ba mu nasara. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke ba mu labari, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cewa ya qaumi dkhulu ardal muqaddasa.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa, ya ku mutane na ku shiga ƙasa wadda aka tsalkake, inda masallacin Qudus yake.
Allati kataballahu lakum, wadda Allah ya rubuta a kanku, ita ce ƙasar da Allah ya zaɓan muku, ku shige ta ku zauna. Matsawar ba ku zauna ta ba, ba ku taɓa samun jin daɗi da kuma aminci na rayuwa. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya akan dugaduganku, fatan kalibu khasirin, sai ku juya kuna waɗanda suke masu hasara. Annabi Musa ya faɗa musu haka, sai suka mai mishi da ansa. Ƙalu, suka ce, ya Musa.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
To lokacin da suka shiga cikin garin, sai suka tarar da mutane manya-manya. Representatives ɗin sun shiga, sai suka ga mutanen da sun ɗara su saƙon ƙirar jiki, sun fi su ƙarfi kuma sun fi su makamai. Kai ka zo da ɗan makami, sai ka tarar da cewa shi wannan in ka zo da yuƙa, shi bindiga ke gare shi misali. Ka zo da sanda, ka iske shi da adduna. Kaga ka san ya fi ka makami ko? Sannan idan kokowa za a yi kuma, sun fi su ƙarfi. To tun da haka na sai suka ce, ya Musa, inna fiha qauman jabbariyin, cikin fa wannan garin akwai mutane kangararru masu tsananin ƙarfi waɗanda sun fi mu ƙarfi, ya Musa. Don haka inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu fa ba mu shiga garin nan mu zauna sai in sun fito. Allah ya sa su fita salon alun su tafiya sun kuma, sai mu zauna mu kwashi garaɓasa cikin ƙasar. In ba haka aka yi muna ba, bai yiwa mu shiga. Fa in yakhruju minha, to fa inna dakhilun. In suka fice daga ƙasar, to lalle mu masu shiga ne, za mu shiga mu zauna. Annabi Musa ya ce, kada ku yi haka. Idan dai mun koma wajen sauran jama'a, kada ku ba su labari ku ce kun ga irin waɗannan mutanen masu girma. Aka yi wannan alƙawalin, aka koma. Suka zo bayan gari, sai suka tarar da sauran 'yan uwa. Kowane daga cikin waɗannan mutum 12 sai ja nashi 'yan uwa. Wasu daga cikinsu suka ba su labarin cewa wallahi kada ku yaƙin nan, mun ga abin da a ciki, kunji kunji. Sai fa mutum biyu kaɗai ba su ba da labari ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kala rajulani min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihima.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموهم فإنكم غالبون، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qala rajulani min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, sai fa wasu mutane guda biyu daga cikin waɗanda suke fatar samun rahamar da kuma ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya a kansu suka ce, udkhulu alaihim albab, ku shiga musu ta ƙofar da aka ce ku shiga. Fa iza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, lalle idan kuka shiga cikin wannan garin ta wannan ƙofar da aka ce muku, to tabbas ne ku masu rinjaye ne. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kuma ga Allah ya wajaba ku dogara in dai kun kasance masu imani. Kun ga a nan sun hore su da su yi imani su shiga, za su samu nasara. To amma duk da haka nan suka ki. Annabi Musa ba zai shiga shi ɗaya yaƙi ba ko? Da haka sai ya buga hanzari ga ubangijin shi, qala rabbi inni la amliku illa nafsi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni la amliku illa nafsi, lalle ban mallaki komai ba face kaina, wa akhi, da kuma dan uwana, wannan shine Annabi Harun alaihi salatu wassalam.
Don haka fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, ka yi hukunci tsakanina da mutane waɗanda suke fasikai. Annabi Musa dai ya dawo ya lallaɓe su, ku yi haƙuri, Allah ya ce ku shiga ku yi me. Suka ce ya Musa, lan nadkhulaha ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila ko.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
La haula wala quwwata illa billah. Suka ce ya Musa, lan nadkhulaha ma damu fiha, ba mu fa shiga wannan garin matsawar waɗannan ƙattin mutanen suna cikinta. In dai har ka nace lalle sai mun shiga za mu samu nasara, to fazhab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka ku yo yaƙin. Inna hahuna qa'idun, mu kan muna nan daren daƙen ba za mu je ko ina ba. Tunda sun ce ba za su shiga ba, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya musu rantsuwa, ya musu baki, yake cewa innaha muharramatun alaihim.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tunda dai sun ce ba za su shiga ba, to fa innaha muharramatun alaihim, lalle wannan ƙasar abin haramtawa ce gare su. 40 sanata yatihuna fil ard. Wasu malamai sun yi maganganu a nan, to abin da na zaɓa ya kasance muharramatun alaihim daban, sa'annan 40 sanata yatihuna fil ardi daban. Sai ya kasance ta haramta gare su har abada ba su dawo ma ƙasar su zauna. Sa'annan 40 sanata yatihuna fil ardi, za su kwashe shekara 40 suna ɗemuwa a cikin ƙasa, yanzu ba su samu wani wurin zama ba. Ita dai ƙasan ba su koma mata har abada, sun da su yi ma Allah izgili sun ce ya Musa fa anta wa rabbuka faqatila, to ba su dawo ma ƙasar. Sa'an nan za su kwashe 40 sanatan yatihuna, shekara 40 suna ɗemuwa akan hanya babu gari. In sun yi nan su yi nan, suna ta yawo akan hanya. Fala ta'asa alal qaumil fasiqin. Kuma Annabi Musa, kada ka damu, kada ranka ya ɓaci, kada ka kula da mutane waɗanda suke fasikai. To wannan bakin da Ubangiji ya musu na cewa inna fa innaha muharramatun alaihim, ko abin haramtawa gare su, shi yasa har bisa ga yau Bani Isra'ila ƙasan take zama tasu. Shine yaƙin da ake na Palestine ko sun zana map na the Great Israel, inda suka zana suka ce ƙasarsu ma faɗinta ya shigo har garin Makka, duk ƙasarsu ce, duka za su rusa waɗannan wuraren, za su rusa ɗakin Ka'aba, za su rusa ina, za su yi clearing ɗin shi. Kuma yana daga cikin manyan dalilan da suka yi riƙa jawo faɗace-faɗace a Middle East. Su gama da wannan ƙasar, su gama da waccan, duka sai sun gama da ƙasashen, sa'an nan da su dawo duka a kore mutanen da suke cikin ƙasar, a gina abin da ake son ginawa na Yahudanci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za su shekara 40 suna ɗemuwa. Wanda sun shekara 40 suna ɗemuwa, a cikin ɗemuwar abubuwa da dama sun faru kamar yadda za mu ambata. A cikin ɗemuwar ne aka sauka musu abinci daga sama, wadon ya kasance sun yi imani, bai sa suka yi imani ba. Aka yi musu inuwa da giragizai, bai sa su yi imani ba. Abubuwa da dama suka faru gare su, wanda daga ƙarshe suka koma ƙasar Misira suka zauna, suka kwashe shekaru masu tsawo. To suna da al'ada, duk inda suka zauna to ƙasan za ta samu ci gaba, saboda mutane ne masu technology, masu mathematics, lissafi da iya ƙere-ƙere da fahimtar magana. Za su iya buɗe ƙur'ani su fahimci wata kimiyya wadda kai baka fahimta ba, su ƙera abin da kai baka iya ganin shi ko ka duba ƙur'ani. To amma kuma a ɗayan gefe mutane ne masu yawan barna.
Kamin su bar ƙasa sai ƙasan ta ci gaba gehen kimiyya, technology, amma kuma sai tarbiyyar mutanen ƙasar gabaki ɗaya ta lalace. Da haka suka kwashe nasu ya nasu suka bar Egypt saboda mutanen Misira sun gaji da su. Su je waccan ƙasa a koro su, su je wannan a koro su. Shekara ta 1290 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato 1290, wanda kusan shekaru 800 da suka wuce, sun zauna Ingila, suka taimaka ma Ingila wajen gine-gine da abubuwa masu yawa da yin gadodi. To amma kuma sai gashi sun kawo barna mai yawa, wanda a shekara ta 1290 ɗin nan ne Ingila ta kore su. Ma'ana ba a shekaran suka zauna ba, sun shekaru a 1290 ɗin Ingila ta gaji da su, manyan Ingila suka yi mita aka kore su. Aka kore su suka tashi daga Ingila, ba su zarce ko ina ba sai suka yi ƙasar France. Suka share shekaru 16 a ƙasar France. Ƙasar Faransa ta ji wallahi waɗannan mutanen ba su zaunuwa. Ko sun kawo ci gaba, ɓarnar da suke kawowa kuma ta linka ci gaban linkin ba linkin. Da haka a shekara ta 1306 suka kore su suma. Suka kashe nasu ya nasu, ina suka yi? Sai suka yi ƙasar Belgium. Suka zauna a ƙasar Belgium tsawon shekaru 64. A shekara ta 1370, 1370 haihuwar Annabi Isa, mutanen Belgium suka kore su. Suka tashi daga Belgium, mulki ya canza a France, sabon shugaban ƙasan da ya hau ya sake gayyato su. Suka zauna nan ƙasar tsawon shekaru 24, su ma dai Faransa suka ji kai ya gidan jiya ce dai, suka sake koro su. Haka Allah ya ta yawo da su a duniya, ba su da wurin zama. Daga ƙarshe dai suka koma ƙasar Holland, suka shekara 50 a cikin Holland. Ƙasar ta bunƙasa ta ci gaba, amma kuma ɓarna ta yi yawa, kashe-kashen kanu, mutane na a gida kawai ko da gari ka wayewa a gado an yanka su, shaye-shayen giya, zinace-zinace, luwaɗi da makamantansu. Barna kawai ce suke haddasawa a doron ƙasa. Aka kore su daga Holland, suka kwashe nasu ya nasu, ba su ce ko ina ba sai ƙasar Russia. Suka zauna ƙasar Russia, suka ɗauki tsawon lokaci kusan shekara 70 a Russia. A Russia ta ji ba ta iya, ta kore su. Suka taso daga ƙasar Russia suka dawo ainihin ƙasar Italy. Suka zauna a ƙasar Italy tsawon shekaru 30, Italy ma ta kore su. Suka kwashe nasu ya nasu daga ƙasar Italy suka koma Germany. A Germany suka shekaru 11 a Germany. A 1551 su ma mutanen Germany suka kore su. Kai, a taƙaice dai kada mu ɗauki lokaci, haka suka yi ta yi har aka cimma 1948, inda Adolf Hitler ya kore su daga ainihin ƙasar Germany. Duk inda suka zauna za a ci gaba, amma kuma ɓarna za ta yi yawa, kashe-kashen kanu, miyagun aƙidodi za su yi yawa na duniya, ideologies waɗanda suke miyagu. A lokacin ne suka wallafa littafi wanda ake kira Mishnat, suka kuma hito da littafin su na Talmud, wanda a cikin shi suke cewa duk wanda yake ba Yahude to shine cikakken ɗan Adam, yana da daraja sama ga wanda ba Yahude ba, kamar yadda mutane suke da daraja a sauran dabbobi. Yadda kake iya mallakan dabba ka yanka ta, shi ma ba Yahude yana iya mallakan ka ya yanka ka. Sa'an nan kayayyaki da rayukan waɗanda ba Yahudawa ba dole na su kasance ƙarƙashin kulawar Yahudawa. A fito da ta majalisa wadda za ta mulki duniya, shugabanninta Yahudawa ne, sai zan mulkin duniya da kayan duniya ga baki ɗaya na ƙarƙashinsu. Sa'an nan dole ne dukiyoyinku kuma ku kwashe ku kai musu su yi muku ajiya, wanda idan suka aje dukiyoyin kun yi hasara su har abada. Yana nan rubuce tsare-tsaren da suka zo da su, wanda bisa gare su ne yau suke tafiya a cikin duniya. Ƙoƙarin da suke dai su cimma wannan manufan tasu, don shi ne ake ta kakkafa non-governmental organizations ɗin nan da kuma World Organization, United Nations Organization, su African Union, su European Union da sauransu. Bayan an gama hahaɗawa, za a yi wata ƙungiya guda wadda za ta game duka waɗannan.
Sai ta kasance ita ke mulkin ƙasa ga baki ɗaya. Wane ne zai zama shugabanta? Wannan shugaban shine Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Duka wannan shirye-shirye ne kawai suke ma Dajjal, shi zai zama shugaban wannan ƙungiyar, wanda zai zo ya ce shine Allah. Ya zo ya ce shine Allah, ya riƙa ayyuka, za a riƙa ganin lalle kai babu shakka shine Allah. Da yawa daga cikin mutane za su ɓace, domin zai zo ya cimma sama ya ce ta yi ruwa. Idan an same ku a musulunci an ce muku ake ruwa, kuka ce Allah, sai ce to ni kuma zan iya muku ruwan sama, yi muku ruwa ku tabbatar da ni ne Allah. Sai ce eh, yi muna. Sai ya amfani da technology ɗin, sai ya sa sama ta zubo da ruwa, wanda technology ɗin tuni an fara tunani, an fara ƙoƙarin gwada shi, don duk gwaje-gwajen da suke shine suke yi matanadi. An fara shiryar da technology ɗin. A ainihin shekara ta 1948 a ƙasar America, can cikin Sahara America, an yi gwada wannan technology ɗin. A 1961 ma an yi gwadin wannan technology, wanda ake amfani da silver iodide, wani compound ne a zuba shi cikin giragizai, sai ya daskarar da ruwan ya mayar da su kankara, sai ta nauyi ta kama zubuwa, sai ga ruwan sama sun zubo. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai hori sama ya ce ta yi ruwa, ta yi ruwa, kamar yadda ainihin babban malamin musulunci Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na sunan hadisi na 2240, yana ma a Sahihu Muslim hadisi na 2937, Sunan Ibn Majah hadisi na 475, Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal hadisi na 17,666, Al-Mustadrak ala Sahihain na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi hadisi na 8508. Zai sa sama ta zubo da ruwan, ta zubo da su kuma. Haka ma zai kasance yana da ilimi na medicine, domin Dajjal ɗin ba shakka ba Yahudi ne, zai zo da ilimi na medicine wanda yanzu haka suke ƙoƙari su yi inventing, wanda kusan 1910 zuwa 1915 akwai wata makabarta da suka buɗe, wadda a cikin ta firij firij ne, duk wanda ya mutu yana so sai ya biya wasu kuɗi, sai a sa gawar shi ciki a aji. Tsawon shekaru za a cimma technology wanda yanzu ana Nana ta bincike a kan shi. Ƙarƙashin wannan technology ana sa tsammanin babu shakka za a kai lokacin da ana iya tayar da matacce. Matacce ya mutu, gashi ya mutu, sa'an nan kuma a yi mishi aiki a tayar da shi ya miƙe. Wallahi hadda daga cikin wasu manyan mutane na wannan zamanin waɗanda aka turbuɗe kaburburansu, sai da aka sa wasu magunguna da wasu na'urori waɗanda ga wasu ba ta komi, idan an cimma wannan lokacin za su tashi. Akwai irin su Michael Jackson, duka ai musu wannan. Akwai makamantansu da dama, duka an yi musu. Wasu manyan shugabannin ƙasashe da suka mutu, duka ana yi musu wannan. Za a turbuɗe su a makabarta, amma cikin kabarin kuma akwai magunguna da sauransu da aka sanya wanda ba za su lalace ba. In ma an zo, in wani nama ya lalace, to ai ana iya sabon tishu ko? Yanzu haka an cimma wannan lokacin a ɗibi naman ka a sake maka sabo. Ana iya kidney transplanting, a cire wata kidney a sa wata, a ɗebe maka zuciya a sa wata, a ɗebe anta a sa wata. Duka an cimma wannan. Duka wani abu da ya taɓu za a gyaggyara. To lokacin da za su cimma wannan lokacin, babu shakka shine lokacin Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal saboda kaiwa shigaya zai ma iya sa zarto ya raba mutum biyu. Idan ya raba shi biyu, sa'an nan kuma ya sake ɗauko shi ya haɗa shi ya gyara shi, ko mutumin ya fito lafiya lau. Wani kuma zai mishi wuyan ƙarfe da bakin wuyan shi har zuwa ƙirjin shi nan ya koma na ƙarfe. Kun ga wasu kenan za a mai shi su koma kamar robot ko? Annabi yake faɗin wannan maganar. Mu samu littafin Sahihu Muslim, hadisi na 7230 da kuma hadisi na 7231.
Da kuma Sunan Tirmidhi hadisi na 2240, Sunan Abi Dawud hadisi na 4321, Musnad na al-Imam Ahmad hadisi na 17561 da 17,000 da 21,193 da 21,194. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake 240, Sunan Abi Dawud hadisi na 4321, Musnad na al-Imam Ahmad hadisi na 17561 da 17,000 da 21,193 da 21,194 yake karantar da haka. Zai zo da ilimin agriculture ta yadda dabbobin shi, annabi ya ce sun fi dabbobin mu girma. Sa'annan abincin shi ya fi namu, kuma ya fi namu saurin fitowa nan da nan a girbi. Wannan ba sai na bayanin shi ba, abu ne wanda mutane ke gani. Akwai masara wadda ake shuka 1 ga watan August a girbi ta 31 ga watan August. Da dawa a ƙasar China sun gwade ta, sun samar da wannan irin. To haka al'amuransu za su ci gaba. Batun cewa za su iya tayarwa ko ba za su iya tayarwa ba ya kasance batu wanda malamai suka yi ta maganganu a kai. Cewa anya za su cimma lokacin da technology zai kai ga su tayar da matacce ya miƙi kuma ya yi magana kuma ya riƙa tunawa da abin da ya faru a can da bai manta ba, koko ba zai yiwu ba. Wasu malamai suna ganin ba zai yiwu ba. Makaranta hadisi suka ce mun karanta daga annabi, don haka mun imani. Tunda annabi ya ce za su yi. Sai dai ko da suke cimma wannan, wane ne head ga baki ɗaya shugaba? Shine Dajjal. Za a cimma wannan lokacin ne a lokacin Dajjal. Domin ko shi kanshi Ƙur'ani yana nuna yiwuwar mamaci ya mutu kuma ya tashi. Kuma yana nuna cewa wannan al'amarin na mutuwan mamaci da tashi ne zai riƙa kasancewa a cikin Bani Isra'il, wanda a cikin Bani Isra'il ɗin nan ne Dajjal ɗin zai fito. Bari mu fitar da wasu bayanai sai mu yi ta aƙibi, wato kamar sharhin bayan labarai a kansu, tare da kuma hadisai da maganganun malamai, wanda daga ƙarshe za mu fahimci cewa lallai zai yi mamacin ya mutu kuma su tayar da shi, amma tare da wa? Tare da sharrul ga'ibi yuntazar, wato ad-dajjal. Suratul Baqara aya ta 260, Allah madaukakin sarki yake cewa wa isqala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhiyil mauta.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya annabi Muhammad, iz qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhiyil mauta. A sa'ilin da annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji, ka gwada mini yadda kake rayar da matacci. Sai dai annabi Ibrahim ya yi tambayar ne ba a bisa rashin amincewa da Allah na iya tayar da matacci ba. An fahimta? Allah maɗaukakin sarki ce awalam tu'min, shin ya Ibrahim baka yi imani ba? Kala ce bala, a aha ya Allah, na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai na aikata haka ne domin zuciyata ta samu natsuwa, idanuna su ga abin da ba su gani ba. Kala ya ce to fa khuz arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka, ka riƙi tsuntsaye daban-daban har guda huɗu, Nau'in tsuntsaye guda huɗu, sa'an nan ka kama su, ka dake su, ka game naman su wuri ɗaya. Idan ka game su, sun maj'al ala kulli jabalin min hunna juz'an, sai ka kasa huɗu, sai ka ɗauki kashi ɗaya ka aza bisa wannan dutsen, ka ɗibi ɓangaren nama da gashi ka aza bisa wannan dutsen, ka ɗibi ɓangare har bisa dutse huɗu, sai ka koma can ka zauna. Sun mad'uhunna, sai ka kira su. In tattabara ce, sai ka ce ya tattabara. Kana faɗin haka za ka ga wani nama bisa wannan dutsen ya guntu ya komo nan, wannan gashi ya fito gaban ido, kaka ga tana haɗa kanta har ta koma cikakkar tattabara. Ita ma waccan dabba ta cika, kowaccensu da ka kira ta za ka ga tana haka. Bayan sun gama haka, ya ati naka sa'ayan, za su zo maka suna gudu, za su faranyo su zo maka su tsaya gabanka. Wa'alam, kuma ka sani ya Ibrahim, annallaha azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Hakim, kuma wanda yake mai hikima. Da yake ga yanayi, ina ganin an fara ma abin nan ko yayyafi, sa'an nan kuma ga dai marice, sai mu bari sai gobe mu fitar da wannan fa'idar da nake son mu fitar. Za mu fitar da ita zuwa gobe insha Allahu ta'ala. Akwai dai kasusuwan Lailatul Qadri suna na ana zagayawa da su. Sana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.